Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Nur Alhayat, kashi na 47, wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta. Zainab Sadiqatul Umar da kuma Shamsiya suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Da daddare Khadija tana falo aka danna bell. Ta miƙe ta isa gun ƙofar ta ce, "Waye?" Ya ce, "Wani ne." Buɗe ƙofar ta yi tana kallon shi, ya miƙa mata leda hannunsa ya ce, "Ki ba Shirin." Ba ta karɓi ledar ba ta ce, "Ya yi bacci." Ya ce, "To ki ajiye mishi." Ba ta yarda ta kalle shi ba ta amshi ledar, don haka ta rufe ƙofarta. Washe gari da sassafe Khadija ta fito a apartment ɗinta tare da Shirin da ta yi mai shirin makaranta. Ganin waje za su fita, Shirin ya ce, "Anti, ba za mu jira uncle ba yau?" Hararsa ta yi ba ta ce komai ba har suka fita ta tsayar musu da cab. Sai da ta fara dropping ɗin shi a school sannan ta wuce nata makarantar. Tare da su Vanessa suka fito daga lectures misalin ƙarfe 12. Tun daga nesa ta hange shi da wani bature suna tahowa. Har ya iso inda suke zaune bai gansu ba, yana magana da baturen. Khadija ta dinga kallon shi har suka wuce. Still ta bi shi da ido, muryar Vanessa ta ya dawo da ita tana cewa su je su ci abinci. Miƙewa ta yi a hankali suka bar wajen zuwa cafeteria da suka saba zuwa. Zaune ta ga Aliyu da baturen a ciki. Suna shigowa kuma ya ganta, ta ɗauke idonta daga kallon shi bayan sun haɗa ido. Waje ɗaya suka zauna tare da su Vanessa. Vanessa ta yi musu oda ɗin abin da za su ci, drink kawai Khadija ta sa aka kawo mata. Duk suka gama cin abincin, Vanessa ta biya bill ɗin sannan suka miƙe. Khadija ta yi tana zaune ba ta tashi ba. Vanessa ta ce, "Ba za ki shiga next lecture ba ne?" Khadija ta ce, "Zan tafi gida yanzun nan." Tana kallon su Vanessa suka wuce daidai lokacin da baturen da ke tare da Aliyu ya miƙe shi ma ya fita. Tasowa Aliyu ya dawo inda take, ya ja kujera ya zauna yana kallon ta ya ce, "Good afternoon." Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Same." Ya shafa kansa ya ce, "Ya Shirin?" Ta ce, "Yana school." Ya ce, "Ok, kin gama lectures yau ne?" Girgiza kai ta yi ta ce, "A'a, zan wuce gida ne." Ya ce, "Ok, yanzu?" Sai a sannan ta kalle shi ta ce, "An jima." Ya ce, "To shi kenan. Idan kin shirya kawai sai mu je na ajiye ke a gidan naki." Ta ce, "A'a, na fi son taxi kawai." Wayarsa ya miƙa mata ya ce, "Samun lambarki, an jima da yamma zan zo zan kawo miki saƙon Shirin ko kuma na ba Dr. Ayman. Maryam ta ce min gida ɗaya kuke da shi. Na gan shi a gidanmu jiya." Khadija ba ta ce komai ba da farko. Can dai ta ce, "Saƙon me?" Ya ce, "Shi ne zan ba da a kai miki ai." Ta girgiza kai ta karɓi wayarsa ta sa mata namba ta ce, "Ka kirawo ni." Daga haka ta mayar masa da wayar shi. Ita ta fara miƙewa kafin shi ya bi bayanta suka fita daga cafeteria ɗin. Sai da suka isa gun motarsa ya kalle ta ya ce, "Ki bari mana na ajiye ki." Buɗe motar Aliyu yayi yana kallon ta, ta ƙi kallon shi, tana dai tsaye kamar me kokwanton wani abu, ta shiga ko kar ta shiga. A hankali ta ƙarasa gun motar, daga ƙarshe ta shiga, ya rufe sannan ya zagaya shiga mazaunin direba ya tada motar. Sai da suka hau saman titi ya ce, "Wani unguwar kike?" Ba tare da ta kalle shi ba ta gaya mai. "Tunda Maryam ta gaya maka gidanmu ɗaya da Dr. Ayman, na san ai ba za ta rasa gaya maka address da house number ɗin ba."
Murmushi kawai Aliyu ya yi yana ci gaba da driving ɗin shi, bai ce komai ba sai da suka iso street ɗin ya kalle ta ya ce, "Na dai san inda kuke." Ta faɗa masa namba ɗin gidan. Yana isa daidai gidan ya fakin yana duban ta ya ce, "Wani school ɗin Shirim yake zuwa, Iman?" Sai a sannan ta kalle shi ta ce, "Ni ma ban sani ba. Kuma ko da na sani ba zan faɗa maka ba." Yana shafa kansa ya ce, "To shi kenan. Wato dai ma'ana na yi laifi ne." Ta buɗe motar ta fita ta ce, "Na gode da ka kawo ni." Murmushi kawai ya yi ta wuce ciki. Ya bi ta da kallo. Taɓe baki Khadija ta yi ganin babu motar Khalil a gareji, ta fito da mukullinta cikin jaka ta buɗe ƙofar ta shiga ciki. Wanka ta yi sannan ta yi sallah ta canja kaya ta fito falo. Zaunawa ta yi tana tunanin abin da za ta dafa. Can ya miƙe ya wuce kicin ɗin, shinkafa da miya ta yanke shawara za ta yi. Sanin Shirin na son abincin sosai. Tana dafa shinkafa ne ta ji shigowar motar Khalil gidan, da gudu ta fita falo ta isa gun ƙofar. Ta sa makulli sannan ta koma kicin ta ci gaba da abin da take. Bell ta ji an danna, ta haɗe rai ta tura ƙofar kicin ɗin. Ba a sake dannawa ba sai ringing ɗin wayarta da ke falo ta ji. Ta buɗe ƙofar ta fita ta ɗau wayar tana kallon screen ɗin. Ganin Khalil ke kiranta da har za ta ajiye sai kuma ta ɗaga ta kai kunne ta ƙi cewa komai. Ya ce, "Bacci kike ne?" Ta ce, "Menene, ina ruwanka da shi bacci na kuma?" Ya ce, "Okay, na ga takalmanki kin bari a waje. Sannan ki fito ku gaisa da Jawahir." Wani kallo ta yi kamar yana gabanta ta ce, "Saboda me?" A hankali ya ce, "Ina jiran ki, Khadija." Daga haka ya katse wayar. Mamaki ne ya cika ta akan wane dalili za ta gaisa da Jawahir. Tsaki ta yi za ta ajiye wayar, text ya shigo nashi. Ya buɗe ta yi tana kallon content ɗin message ɗin, "Please", abin da ya turo mata kenan. Ta turo baki sai kuma ta harari ƙofar, a hankali ta isa gun ƙofar ta buɗe. Tsaye ta gan shi shi da Jawahir ɗin suna haɗa ido. Jawahir ta ce, "Sannu Khadija, ya gida?" Khadija ta ƙirƙiri murmushi ta ce, "Lafiya lau, fatan kin zo lafiya." Jawahir ta ce, "Alhamdulillah, haƙuri." A hankali Khadija ta ce, "Alhamdulillah, na gode." Kallonta kawai Khalil yake. Jawahir ta ce, "Dama dakta ya ce in taho miki da gaisuwa ne." Khalil ya ce, "Ayya." Khadija ta ce, "Ayya, na gode. Ba za ki shigo ba?" Khalil na kallon Jawahir ya ce, "Shiga sai ki yi sallah." Jawahir ta ce, "To bari na yi." Daga haka ta shiga falon Khadija. Ba tare da Khadija ta kalle shi ba ta rufe ƙofar ta fuska a ɗaure. Murmushi kawai Khalil ya yana kallon ƙofar. Jawahir na kan darduma a zaune a falon Khadija ta kawo mata abinci a plate. Jawahir ta ce, "Ayya, na ci abinci Khadija. Ba na jin yunwa." Khadija ta ce, "Haba, ki ci ko kaɗan ne." Jawahir ta ce, "Da gaske ba na jin yunwa, ki bar shi kawai." Juyawa kawai Khadija ta yi riƙe da abincin ta koma kicin. Tana fitowa Jawahir ta miƙe ta ce, "To bari na je." Khadija ta ce, "To na gode." Daga haka ta fita. Tana ji ta buɗe apartment ɗin Khalil ta shiga. Taɓa baki Khadija ta yi ta ja tsaki ta wuce ɗaki. Mayafinta ta ɗauko ganin Shirem ya kusa tashi a school. Tana fita apartment ɗinta ta samu kulle ta nufi waje. Tasi ta samu ya kai ta har makarantar, rungume ta Shirim ya yi. Bayan ya fito daga cikin makarantar yana kallon ta ya ce, "Anti, me yasa uncle bai zo ba?" Khadija ta haɗe rai ta ce, "Kar ka sake tambaya ta haka." Daga haka ta kama hannunsa suka shiga cab ɗin. Suna isa gida ta biya mai cab ɗin kuɗin shi ta wuce ɗaki tana riƙe da hannunsa. Sai kallon ƙofar Khalil take, ta taɓa baki ta buɗe ƙofar ta ta shiga falo da Shirin. Makulli ta sama ƙofar ta kulle, ta shiga bedroom ta cire masa uniform nashi. Ta yi masa wanka ta shirya shi ta sa masa rigar sanyi sannan ta sa ya yi sallah suka fito a flat ɗaya ta zuba masa abincin. Tana ci a hankali tana kallon shi. Muryarsa ta ji ya ce, "Anti, yaushe su da zai dawo?" Umma ta ce min bayan wata ɗaya, kuma ai wata ɗaya ya yi ko?
Khadija ta sauke idonta daga kallon shi tana ci gaba da cin abincinta ta ce, "Ni ma ban sani ba. Sai dai an jima idan Umma ta kira ka tambaye ta." Ya langwaɓar da kai ya ce, "Okay." Kallon wayarta da ke ringing ta yi ta rasa sabon namba ke kiranta. Ta ɗauka ta kai kunne. Muryar Aliyu ta ji ya ce, "Iman." A hankali ta ce, "Na'am." Ya ce, "Fito ki amshi saƙon Shirin ɗin." Kallon Shirin ta yi ta ce, "Okay." Daga haka ya katse wayar. Ta miƙe tana kallon Shirin ta ce, "Mu je ka raka ni, Shirin." Ya tashi ta ɗauko filet ta rufe abincin, ta ɗau tissue ta goge masa bakin shi, sannan ta ɗauko masa takalman shi ya sa. Suka fita. Daidai ƙofar gida ya yi fakin ba daidai ƙofar gida ya yi fakin ba. Khadija na riƙe da hannun Shirin ta tsallaka zuwa side ɗin da yake. Daga cikin motar Aliyu ke kallon su ko ƙiftawa babu har suka iso daidai inda ya yi fakin. A hankali ya buɗe motarsa, Shirin na ganinsa ya nufe shi da gudu cike da murnar ganin shi. Aliyu ya ɗaga shi ya rungume shi ya lumshe ido cike da jin daɗi. Shirin ya ce, "Uncle, ka kai ni wajen mama please." Aliyu ya ɗago kansa yana kallon shi ya fekin goshinsa ya ce, "Mama tana Najeriya ai, idan kun yi hutu sai in kai ka." Shirin ya ce, "Uncle, please ka tafi da ni." Aliyu ya kalli Khadija da ke wasa da zoben hannunta a hankali ya ce, "Na gode da kika fito, Khadija." Sai a sannan ta ɗaga kai tana kallon shi. Jin bata ce komai ba ya buɗe bayan motar ya fiddo da babban ledar Shirin. Ya ce, "Uncle, anti ta bani irin wannan chocolate da kake bani da Sudais." Aliyu ya zaro ido ya ce, "Da gaske?" Ya ce, "Eh uncle." Ya kalli Khadija ya langwaɓar da kai ya ce, "To anti, ki bari in je in siyo masa irin chocolate ɗin sai mu dawo yanzu." Khadija bata ce komai ba. Aliyu ya yi ƙasa da murya ya ce, "Ko za ki raka mu?" Girgiza kai ta yi ta ce, "Ba zai yiwu ba." Daga haka ta tsallaka ta wuce ciki abinta. Aliyu ya bi ta da kallo kafin ya yi murmushi ya zaga ya buɗe front seat ya zaunar da Shirin. Ya dawo ya shiga driver seat ya tada motar ya bar street ɗin. Khadija na daidai apartment ɗinta Khalil ya buɗe motar ya fito riƙe da makullin motar shi. Ganinta ya ce, "Bari na je na ɗauko Shirin. Na sha'afa wallahi." A taƙaice ta ce, "Kar ka damu, na ɗauko shi, ni ban sha'afa ba." Daga haka ta shiga ta rufe ƙofar ta ya fi minti 1 a tsaye kafin ya koma nashi apartment ɗin. Shopping mall ɗin da Aliyu ya kai Shirin kusa da gidan ƙanwar abbansa yake. Don haka yana gama masa shopping ya shiga gidan tare da Shirin. Tasowa Maryam da ke zaune a falo da Dija ta yi ganinsa ta tafi da sauri. Ta ɗauko yaron ta rungume shi ta ce, "Wow, yau ga Shirin a gidanmu. Yaya Aliyu, a ina ka samo mana shi? Jiya kuwa muka haɗu da mom ɗinsa a cafeteria a school." Maryam ta kalli Dija da ke falon tana kallon Shirin da wani irin yanayi ta ce, "Wow." A fuskarta ta ce, "Kin tuna wacce muka gani a cafeteria jiya?" Dija ta zaro ido ta ce, "Wai Khadijan nan da na ce miki suna kama da Safina?" Maryam ta ce, "Yauwa ita." Da mamaki Dija ta ce, "Kar ki ce min ita ta haifi yaron nan." Maryam ta yi dariya ta ce, "Yaron ta ne mana, ‘'yan biyu ne ma, ɗaya ya rasu." Lokaci ɗaya jikin Dija ya yi sanyi ta miƙe ta ce, "Allah sarki." Aliyu dai bai tanka musu ba ya wuce sama bayan ya amshi Shirin a hannun Maryam don kai ma antinsa shi ma. Dija ta bi su da kallo, murya can ƙasa ta ce, "Amma na ga yaron yana kama da cousin ɗin nan naki, ina nufin sosai fa." Murmushi kawai Maryam ta yi sai dai bata ce komai ba. Buɗe ƙofa aka yi sai ga Jawahir ta shigo. Wurgar da takalman ƙafarta ta yi ta jefar da jakar hannunta kan kujera ta zauna. Dija da ke kallonta ta ce, "Ke kuma me ya haka, me ya faru?" A fusace ta fara magana ta ce, "Wallahi Anti Dija na gaji da Aiman. Abin da yake min ya fara isa ta, na gaji." Maryam ta zauna kusa da ita ta ce, "To fa, me kuma ya haɗa ku?" Miƙewa Jawahir ta yi rai a ɓace ta ce, "Da rainin hankali sai ta yi ta wani haɗa ni da yarinyar da ban san meye tsakaninsu ba.
Ni na matsu na san wace ce wannan yarinyar, sannan ta wani dinga ɗaga min hanci tana amsa min da ƙyar kamar dole. Da ya je Najeriya gaba ɗaya lokacinsa ya sadaukar mata fa, ashe ma gidansu ɗaya a nan ban sani ba, sai ɗazu da ya fita yake gaya min. Ni kuma abin da ya sa ma na sake ma yarinyar fuska tun farko da muka haɗu a Najeriya na ga tana min yanayi da Safina ne. Banda haka da ta yi kaɗan na ganta da saurayina in raga mata. Sannan ni a tunanina ma matar aure ce don ina ganin yaran nan nata, amma kuma gaba ɗaya kaina a ɗaure yake. Dija ta kamo hannunta a hankali ta ce, ƙila dai ba abin da kike tunani ba ne, maybe kawai maƙwabta ne su, kar ki bari shaiɗan ya ci galaba a kanki. Na kuma san ki da haƙuri sosai Jawahir, me na sa wa ranki haka? Kamar za ta yi kuka ta ce anti da ƙyar fa take amsa min magana idan na mata, kamar ma haushina take ji. Shi kuma sai ya yi ta haɗa ni da ita, ya dinga sa ni ina mata magana. To idan ba budurwarsa ba ce ita me yasa za ta dinga haka? Dija ta sauke ajiyar zuciya ta ce, amma ni jiya dai ƙalau na ganta ba ta da kamar ba ta da wani matsala lokacin da muka haɗu a cafeteria. Jawahir ta jirginar da kanta jikin kujera cike da damuwa ba ta ce komai ba. Tausayinta Dija ta dinga ji. Maryam dai na tsaye tana kallon su ta kasa cewa komai. Miƙewa Jawahir ta yi ta ɗau jakarta ta wuce sama. Zaunawa Maryam ta yi. Dija na kallonta ta ce Maryam ko dai budurwa Aiman ce Khadija? Kar ki ɓoye min. Maryam ta buɗe ido ta ce a gaskiya ban sani ba, ni ban ma taɓa ganin su tare ba ko a makaranta. Tare Aliyu ya sauko da Hajiya Mariya da ke riƙe da Shirem ɗin. Shi kuma yana riƙe da leda na lotion da turaren da ya da small mom ɗinsa ta ba Shirem. Maryam na kallon su ta ce ya Aliyu, dama ba kwana zai yi ba. Aliyu ya kalle ta ya ce a'a. Hajiya Mariya ta zauna kan kujera tana kallon Shirin da ke gabanta ta ce, ka gaida momi ka ji boy. Ya zaro idanu irin na Aliyu ya ce, momi ai tana can Najeriya, anti zan gaida maki dai. Murmushi Hajiya Mariya ta yi tana shafa kansa ta ce, to ka gaida min da mom ɗinka ka ji? Ɗan gidan anti. Aliyu ta kalla ta ce, to yaushe antin za ta zo ta gaishe ni? Aliyu ya yi ‘yar dariya ya ce, ai antin nan sai a hankali ba zuwa za ta yi ba. A hankali Hajiya Mariya ta ce kar ka damu, Allah zai daidaita ku ko don albarkacin yaron nan. Murmushi kawai Aliyu ya yi bai ce komai ba ya kama hannun Shirin. Za su fita ya ce to bari mu mayar da shi mom. Mun yi latti. Shirin ya ɗaga ma Hajiya Mariya da hannu ta bi shi da kallo ganin sak mahaifin shi. Yana ɗaga mata hannu. Miƙewa Maryam ta yi ta bi bayansa sai da suka fita waje ta kama hannun Shirin. Ta durƙusa tana gyara masa hular suweta ɗin shi. Ta ce darling ni ba za ka ce min bye bye ba. Dariya yayi yana kallon ta ya ɗaga mata hannu ya ce bye. Miƙewa ta yi tana murmushi ta ɗaga masa hannun ita ma sannan ta ce ma Aliyu sai ya dawo. Ta juya ta koma ciki. Aliyu ya sa Shirim a mota sannan ya zagaya ya shiga ya tada motar ya nufi gida da shi. Sai da suka kusa isa gidan ya juya yana kallon sa ya ce, wani school kake zuwa boy? Shirem ya faɗa masa sunan makarantar ya ce, kana son makarantar? Gyaɗa masa kai Shirem ya yi. Aliyu ya yi fakin daidai gidan. Yana kallon shi a hankali ya ce, anti ce ta kai ka school ɗin? Shirem ya ce a'a uncle ɗina ne ya kai ni. Shiru Aliyu ya bai ce komai ba can ya ɗauko wayarsa ya shiga kiran Khadija. Tana zaune falo tana karatu kiran ya shigo wayarta tana ganin namba ɗin ta gane ta kai kunne. Aliyu ya ce ki ɗan fito ki ɗau Shirin. Katse wayar ta yi ta miƙe ta shiga ɗaki ta sa hijabi ta fito. Kamar mai tausayin ƙasa take tafiya har ta isa motar Aliyu. Fitowa ya daga motar ya zagaya ya buɗe side ɗin Shirin ɗin ya sauko da shi. Khadija ta ƙaraso ta kama hannun yaronta ba tare da ta kalli Aliyu ba ta ce sai da safe. Riƙo hijab ɗinta ya yi yana kallonta.
Ta juya suna haɗa ido, gabanta ya faɗi, ta yi saurin sunkuyar da kanta, murya can ƙasa ya ce, "Sai da safe kuma baki amshi saƙon shi ba." Bata ce komai ba ya sake ta. Ya buɗe bayan motar ya ɗauko babban leda, ya ɗau ledan da Hajiya Mariya ta ba Shirin. Ya sa a ciki da ledar da ya masa shopping, duk ya haɗa su a waje ɗaya ya miƙa mata. Karɓa ta ya ce, "Za ki iya?" Bata ce komai ba ta kama hannun Shirin ta fara tafiya. Ya bi su da kallo, Shirin ya juya yana ɗaga mashi hannu, murmushi ya ɗaga masa hannun shi ma a sanyaye har suka wuce ciki. Manyan sweaters ɗin da head warmer ɗin da ke cikin ledar da Aliyu ya bata na Shirin, sai kaya kala huɗu. Ta buɗe ɗaya ledar ta ga chocolate ne da biskit kala-kala, sai abubuwan ci na yara. Ta buɗe ledar da Hajiya Mariya ta bashi ta ga lotions ne masu tsada tare da turare. Taɓe baki ta yi ta miƙe ta wuce ciki da kayan. Sai da ta ajiye kayan inda ya kamata a ɗaki sannan ta fito da ledar chocolate ɗin falo. Turus ta tsaya ganin Khalil a zaune a falon, ta dinga bin falon da kallo ganin bata ga Shirin ba. Miƙewa Khalil ya yana kallon ta, sakin leda hannunta ta yi ta juya da sauri za ta koma ciki ya ce, "Khadija." Tsayawa ta yi amma ta ƙi juyowa, kawai ganinsa ta yi a gabanta yana kallonta. Ta yi saurin juyowa masa baya, a hankali ya ce, "Gaya min menene na miki?" Turo baki ta yi ta ce, "To ni na ce ka min wani abu ne?" Ɗan murmushi ya ce, "Saboda Aliyu ne kika canja min ko Khadija?" Shiru ta yi ta rasa ma abin da za ta ce mishi. Lokaci ɗaya jikinta ya sanyi jin shi ma bai ce komai ba, ta juyo a hankali tana kallon shi. Hawaye ya cika idonta ta ce, "Me yasa zan canja maka saboda Aliyu?" A sanyaye ya ce, "Ni ma ban sani ba Khadija." Hawaye a idonta ya zubo ta ce, "Ko dai kai ne ka canja min saboda budurwarka?" Tana faɗin haka ta fashe da kuka, kallonta ya dinga yi shi ma jikinsa ya yi sanyi da wani irin yanayi. Fuskarsa ya ce, "Saboda me? Saboda me zan canja miki a kan Jawahir?" Tana hararsa ne cikin kuka ta ce, "To ni ma me yasa zan canja maka saboda Aliyu?" Ya lumshe ido ya buɗe a hankali yana kallonta. Saboda gaba ɗaya rasa abin faɗi ya yi, har ransa yake jin kukanta ya buɗe hannayensa cikin sanyin murya ya ce, "Zan iya rarrashin ki?" Maƙe kafaɗa ta yi ta juya masa baya, ya lumshe idanunsa a hankali ya rungumo ta. Cikin sanyayyen murya ya ce, "Kin san ina son ki Khadija, ina son ki kasance uwa ga 'ya'yana. Ina so na aure ki Khadija, amma kuma sai kika same ni da Jawahir. Tuntuni muke da ita, kin ga ba zan mata wulaƙanci ba saboda ki. Jawahir na da sauƙin kai sosai, sannan ba ta da matsala, kuma ba na son na munafunce ta ko na ci amanarta. Bayan haka, har a cikin raina babu wannan, ki bani dama don Allah na nuna miki yadda nake son ki please Khadija." Kasa cewa komai Khadija ta yi, duk gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi, jin ta yi shiru ya juyo da ita a hankali yana kallonta. Ba ta yarda sun haɗa ido ba ta silale nan ƙasa ta zauna. Dukawa ya yi gabanta yana kallonta, murya can ƙasa ya ce, "Ki ce wani abu mana please Khadija. Na ce ina son aurenki ba ki ce min komai ba." Ta haɗe kai da gwiwa jin hawaye ya kawo idonta, cikin rawar murya ta ce, "Amma Barista Sudais," sai kuma ta fashe da kuka, ya ɗago kanta gaban shi na faɗuwa. Da ƙyar ya iya cewa, "Menene a kan shi?" Ta ce, "Tuntuni ya buƙaci yana so ya aure ni." Shiru yana kallonta ko ƙiftawa babu, a sanye ta ce, "Tuntuni ya ce yana so ya aure ni, sannan kuma ba zan iya ce mai a'a ba doctor, aure ma bai isa na biya shi abin da ya min a rayuwa ba, ya cancanci fiye da haka daga wajena. Tabbas na san shekara 6 da suka wuce zan iya cewa na kamu da son shi kuma ina girmama shi saboda shi ne ya kawo haske cikin rayuwata. Sai ga shi ya dawo ya ce yana son aurena, ba zan iya cewa ba na son shi ba.
Ba zan iya cewa ba zan aure shi ba, sannan ina tsoron matar shi kuma. Shi dai Khalil bai ce komai ba, kana ganin shi kasan jikinsa ya yi sanyi sosai. Miƙewa ya a hankali bayan wasu 'yan sakanni ya ce, "Shi kenan Khadija, Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi, ina miki fatan nasara a rayuwarki." Daga haka ya juya zai fita, ta tashi da sauri hawaye na sauko mata ta ce, "Na sani ina son ka sosai dakta, bayan Sudais kai ne wanda ka riƙe rayuwata da muhimmanci, da ba don kai ba da ban san abin da zai same ni ba 'yan watannin baya da suka wuce. Don haka dole na yi alfahari da kai." Sai da ya isa bakin ƙofa ya juyo yana kallonta ya katse ta ya ce, "Ki manta da duk abin da ya faru tsakanina da ke Khadija." Daga haka ya fita ta bi shi da ido zuciyarta na wani mugun bugawa. To uwa, a nan za mu dakata sai kuma gobe insha Allahu. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.